To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood tsakanin manyan jarumai guda biyu, Musa Mai Sana'a da kuma takwaransa Sadiq Sani Sadiq. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, Sadiq Sani Sadiq, ya fito ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewar lalle wannan gwamnati babu tsaro a wannan ƙasan tamu Najeriya. Sai dai irin wannan kalamai da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya faɗa bai ma Musa Mai Sana'a daɗi ba, tunda shi dai a halin yanzu Musa Mai Sana'a ana damawa da shi cikin wannan gwamnati, tunda ya fito ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, inda ya ma Sadiq Sani Sadiq kaca-kaca, inda ya ce lallai wannan gwamnati a shekarun baya da shi ake yin ta, to yanzu kuma in an samu matsala to bai kamata a ce ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Sai dai irin wannan sukar gwamnati, idan ba ku manta ba, ita ce ta ja ma tsohon gwamnan Kaduna matsala, wanda a halin yanzu an tsare shi sama da kwana 30, yanzu haka yana hannun jami'an DSS, inda ake ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma shi kanshi Malam Nasiru El Rufa'i shi ma ya fito ne yana sukar gwamnati, ganin cewar wannan gwamnati ta Muslim Muslim ticket yana daga cikin mutane wanda suka tsaya aka kafa ta, wanda kuma shi ne ɗari ya ba da gudunmawa 100% akan kafuwar gwamnatin nan, inda ya ce lalle mulki sai ya bar arewacin Najeriya ya koma kudancin Najeriya, inda yana tunanin cewa lalle wannan mulki shi ma za a bashi minista a ciki. Amma kuma sai ake zargin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mishi butulci, lalle bai bashi wannan mulki ba, wanda dai a ƙarshe sanadiyar haka lallai yasa ya fito yana sukan wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma a ƙarshe sanadiyar haka yanzu an kama shi, wanda ya kwashe shekaru ya kwashe kimanin kwana 30 da wani abu a hannun jami'an DSS, wanda kuma har yanzu ba a ba da belinsa ba. Duk da dai lauyansa ya yi ya tabbatar da cewar ya karɓo belinsa daga hannun gwamnati, to amma kuma abin ya ci tura, wanda yanzu haka lalle ita wannan shari'a da ake da wannan Nasiru El Rufa'i an ƙara ɗaga ta, kuma ba wani abu ne ya ja mashi wannan ba, a'a, kawai dan yana fitowa yana faɗan gaskiya. To shi kanshi Sadiq Sani Sadiq, abin da ake guje masa shine lallai in bai shiru da bakinsa ba, irin waɗannan kalamai da ya zo ya faɗa akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, lalle wannan abin ya yi tsauri, kuma abu ne yanzu wanda zai jefa rayuwarsa cikin hatsari, domin ƴan uwansa ƴan fim sun fito sun ba shawara wadda ta dace, jaruman TikTok sun fito sun faɗa, ƴan siyasa su ma duk sun fito sun ba shawara. To amma kuma ya nuna cewa lalle shi wannan kalamai da ya riga ya shirya, ko zai rasa rayuwarsa, inda akan gaskiya ne to lalle zai bi gaskiya. Duk da dai a wani ɓangaren an ga wani jarumi na jarumin TikTok wanda ake kira Aminu J Town ya fito ya nuna cewa lalle duk irin waɗannan abubuwa da Sadiq Sani Sadiq ya fito yana yi, ba fa yana yin su dan Allah ne ba, yana yin su ne kawai dan son zuciya. Ana hangen cewa lalle yana so ya ƙoƙari ya kawo talla Atiku ne, to shi yasa ya fito yana kushe wannan. Duk da dai shi Atiku kowa san cewa ya daɗe yana irin wannan harka ki na siyasa, wanda kuma ya sha fitowa takara ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, amma kuma ikon Allah baya samun nasara, wanda kuma lalle yana faɗuwa akan wannan zaɓe da yake nema ko da wani lokaci, wanda kuma lalle ya kwasa sama da shekaru 20 yana son ya samu wannan mulki, amma kuma ikon Allah wannan mulkin bai same shi ba, wanda kuma a ƙarshe dole yana ji yana gani haka nan ya haƙura, wanda kuma bai wa ya haƙura gaba ɗaya ne ba, wanda har gobe shekara ta 2007 nan muna sa rai in dai ya kai da rayuwarsa zai fito ci gaba da neman wannan mulki, tunda ya nuna cewa shi fa ba gudu ba ja da baya, ya lalle yana so ya mulki 'yan Najeriya, saboda yana ganin akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a ce in ya hau mulki lalle ya yi su. Duk da dai wasu suna ganin cewa lalle in dai ana magana ne akan in an hau mulki za ki mulki talakawa, to kamar sun sa Atiku Abubakar ko suna da mulki hannunsu ko ba su da mulki hannunsu, lalle za su iya taimakon talakawa, domin dai Allah ya riga ya ba su kuɗi. To amma mafi yawanci da 'yan siyasan nan irin wannan zance za ka ji sun fito suna nuna cewa lalle in sun hau mulki sai san taimakon talakawa ne. Gaskiyar magana ba haka take ba, wannan kawai suna faɗa son zuciyarsu ne, tunda da dama yanzu 'yan siyasar nan ai suna da kuɗin da su iya taimakon talakawa ko ba su da mulki, amma kuma za ga ba su iya taimakon su. Sannan kuma duk wannan ƙarya da suke ma talakawa cewa in sun hau mulki talakawa za su ji daɗi, za ka ga in sun hau mulki babu wani daɗi da talakawa suke ci in banda ƙarin wahala duka irin talakawa suke samu ko da lokaci. Irin wannan alƙawari na banza na 'yan siyasa, kuna ganin shi ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari haka ya zo dinga ɗaukar irin wannan alƙawura, wanda kuma alƙawura ne.
Wanda kowa san cewar wanda kwata-kwata ba za a cika su ba. Kuma abin da zai baka haushi shine duk lokacin da matsayinka na ɗan ƙasa ka fito ka ba da shawara cewar ga yadda ya kamata lallai a tafi da wayannan abubuwa, a ƙarshe kuma sai ka ga yanzu kai ka zama mai laifi, kuma kai ne abin wulakantawa, wanda kuma kwata-kwata wanda ya fito ya ba da shawara irin wannan bai kamata lallai a ce an wulaƙanta sa ba, domin a dokar ƙasa ta baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa in ka ga inda ake yin abu ba daidai ba, lallai ka fito kai bayani ka faɗa. To amma kuma yanzu idan ka fito ka faɗa, mu a nan ƙasar tamu Najeriya sai ga abin ya zama laifi wanda har zai sa a kama ka a ci mutuncinka, wanda kuma an san lallai hakan ba daidai ne ba, domin abin da ke faruwa kenan kowa ya riga ya san haka ana yin shi a wannan ƙasar tamu Najeriya, da irin wannan cin mutunci da rashin adalci da ake fama da shi ko da wani lokaci. To lallai ya kamata su kansu shugabannin a ce su yi gyara, duk wanda ya fito ya gaya musu gaskiya su ɗauke shi a matsayin masoyinsu, ba wai su ɗauke shi a matsayin wanda za a ci mutuncin sa ba ko a wulaƙanta sa ba, domin kwata-kwata ba inda dokar ƙasa ta ba dama wani ya ci mutuncin wani, ko a dokar musulunci lalle ba inda aka ce wani ya ci mutuncin wani ko da wani lokaci. Ana son mutane su haɗa kansu ne guri guda, lalle a tashi tare a tsira tare, domin irin wayannan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya na garkuwa da mutane babu gaira babu dalili, in dai ba a haɗa kai ba, to lalle ina ganin babu da za a samu a kawo ƙarshen irin wayannan matsaloli. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ba wai ina ganin wai ko abin da ake wa al'umma ban damu da shi ba ne. Ba ya ka fito ko dole ka ce eh ni abin iya damuna ko baya damuna, zuciyarka ne wannan, tsakaninka da Allah ne. Zaka iya yin iya ƙoƙarinka ko ta wata hanya kai ma ka ba kan ka kawo gudunmawa ta addu'a ne ta menene, duk mutum zai iya yi. Mu ma ba muna cikin ta ba, mu ma fa 'yan Najeriya ne, a cikin ta muke, kuma abin yana damun mu mu ma. To sunana Musa Abdullahi mai sana'a.
An ga wani bidiyo kana mayarwa da Gambo Ubantani, wato Sadiq Sani Sadiq, a martani kan kwararatan da yake na cewar a arewa babu tsaro, da kuma cewar shugaban ƙasa yana nuna wa 'yan arewa bambanci. Shin me ya ja hankalinka ka mayar masa da wannan martani haka?
To, ai ni ma ina faɗa akwai matsalar tsaron, ba wai babu ba, kowa ya sani. Amma kuma shi abin da na magana a kai shine shi kaga kamar umarni ike mana tunda daga cikin mu yake, kuma muna ta cikin tafiyan nan ta APC, alal misali na tafiyar Tinubu. Kaga ba za ka hana mutum ra'ayinsa ba, ko a gidanku shan koko ɗaukar rai, kowa da abin da yake so. Kaga misali, kaga in shi baya son abu, to kaga wanda yake so kuma zai je, dole akwai wanda yake so daga cikin tafiyar ya fita ta APC din. To ni abin da ya ban mamaki, na ɗauka ko da wani ne ya masa wani laifi ne ina ga a ciki, shi yasa ya fito ya huce ta wannan dalilin ya faɗi wannan maganar ta cewa kada a yi Tinubu, mu ma kada mu yi shi, menene me. To dalilin da yasa kenan ni kuma ne masa magana na ce ra'ayinsa daban, ra'ayinmu daban. Haka ne, kowa da ra'ayinsa, ba wanda zaka hana ra'ayinsa, shine dalilin da yasa ne magana.
Ana ganin yana fitowa yana maganar cewar arewa akwai matsalar tsaro wanda ya kamata a ce kun haɗu da ku an ga an shawo kan wannan matsala. So kuma sai gashi daga cikinku kuna fitowa kuna aibata shi. Wasu za su ce kamar ku kamar ba ku damu da wannan matsala da take faruwa a arewan ba ne?
A to ai sanin zuciyar ɗan adam sai Allah. Mu ma ba muna cikin ta ba, mu ma fa 'yan Najeriya ne, a cikin ta muke, kuma abin yana damun mu mu ma. To amma akwai abin da ya kamata in mutum zai kome ya kalli Allah. Kai da kanka ka san matsalar ka tsakaninka da Allah ka santa. Na santa wa shugabanni su ma sun san tasu. Ba wanda bai san matsalarsa ba. Haka ne? Kuma maganin wannan abin shine sai dai mun kalli Allah. Gaba ɗayan mu mun gyara zuciyoyinmu, sai abin a gyara shi. Ba zagi ba ko suka ko kuma wani abu daban. Ni a fahimta ta kenan.
Amma ku kamar ba a fiye ji kun fiye fitowa kuna cewar ga matsala kaza shugaban ƙasa ya gyara ba. An fiye jiyo amanku a ɓangaren yabo ne kawai. Shi ne shi kuma ya ɗauki kamar gaɓarar cewar bari ya fito ya yi irin waɗannan abubuwa ko za a samu gyara.
Ke awareness ma ni nake yi musamman na al'umma, duk abin da suka ga zai cutar da su, su yi ƙoƙari su sanar da hukuma domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Kaga kenan ai mun san abin da ake ciki, mu ma mune. To ka gani ai misali yanzu kai gida yanzu nan ni na fito daga gidana misali, ni na san matsalar gidana, ni na san matsalar unguwata. Haka ne, ni na san yadda zan yi in yi ƙoƙari da kankin kaina in kare lafiyata kuma da me da taimakon Allah kuma da hukuma. Ai ba yau aka fara wannan abun ba, ko yau aka fara, akalla ba a ƙasar ba, dan Allah kai a sanin ka shekara nawa ana wannan abun. Mu da kanmu da kanmu za mu haɗu mu gyara zuciyoyinmu, mu gyara tsakaninmu da Allah, sai Allah ya taimake mu. Ai la ya qabala illa tayyiban, Allah baya karɓa aiki sai tsarkakakke.
Mu ma da kanmu da kanmu muna da matsala a cikin zuciyar nan tamu. Kuma ko kai yanzu tsakaninka da Allah da ya halicce ka a wannan tafiyar, a ce ana gudana da kai, kai ma kana cikin tafiyar, dole za ka so ta. Misali, ba wai ina ganin wai ko abin da ake wa al'umma ban damu da shi bane ba, ya ka fito ko dole ka ce eh, ni abin iya damuna ko baya damuna, zuciyarka ne wannan, tsakaninka da Allah ne. Zaka iya yin iya ƙoƙarinka ko ta wata hanya kai ma ka ba kan ka kawo gudunmawa, ta addu'a ne, ta menene, duk mutum zai iya yi, ta awareness ne, ta me, kowa zai iya yi, yana da yadda zai taɓuka.
Amma kamar su manyan da kuke mu'amala da su, kuna iya fitowa kuna faɗa musu haƙiƙanin abin da yake faruwa kuwa a arewa?
Su ba su sani ba, su ne fa shugabanni.
Amma yanzu daga ƙarshe, menene matsayarku akan shi kalaman Ubantani Sadiq Sani Sadiq kenan?
A ba wani komai kawai, ya faɗa abin da yake ra'ayinsa, mu ma mun faɗi namu, shikenan kawai. Abin da yake so ya faɗa ya faɗa, kuma shi ni ma abin da nake so in faɗa na faɗa. Kowa ya faɗa abin da yake so, kowa da magoya bayansa, kowa da abin da yake so, ra'ayinsa daban, ra'ayinmu daban.